They communicate also on YouTube. To, jama'a, ina marabce ku a wannan sujada yau Lahadi a nan Christ Evangelical and Life Intervention Fellowship nan cikin garin Gbagi, nan Gbagi Villa cikin garin Kaduna. Sunana Pastor Dr. Yohana YD Buru. Ni ma'aikaci wannan ikkilisiya ne. Kuma ba tare da jinkiri ba, ga magana nan da Allah Ubangiji ya yi mana mai ƙarfi ga wanda ya imani ga Yesu Almasihu. Zan ɗau karatu a cikin littafin Roma Sura 8 aya 1 zuwa 2. Saboda haka a yanzu ba sauran kayarwa ga wanda suke na Almasihu Yesu. Ka'idar nan ta Ruhu mai ba da rai da yake ga Almasihu Yesu ta 'yantar ni daga ka'idar zunubi da ta mutuwa. Wannan ita ce kalmar Ubangiji Allah. Jama'a, duk wanda ya imani ga Yesu Almasihu, duk wanda ya ce shi Krista, kai duk masu bi addinin Yahudu, har makwabtan Musulmi, imanin waɗannan mutane mabiyan addinin guda uku, tsarkakakkun littattafai da addini na Annabi Ibrahim, duk wanda bai imani da Yesu Almasihu ba, wato Isa alaihi salam, to imaninsa bai cika ba. To ga wannan imani, Littafi Mai Tsarki ya tabbatar mana ba mu da wata kayarwa, babu kayarwa, mu masu nasara ne har abada. Mu masu nasara ne har abada. Domin menene? Domin imani ga Yesu. Yahaya ya ce, duk wanda ya imani gare shi, to zai samu ceto. Sai shi da kansa Yesu ya ce, "Ni ne hanya, ni ne gaskiya, ni ne kuma rai. Ba mai zuwa gurin Allah Uba sai ta wurina." Ya jama'a, kai kana bi addinin Yahudu ne? Kololuwan imaninka baicin Allah sai ka yarda da Yesu Almasihu. Kai Krista ne? Imaninka baya cika sai ka yarda da Yesu Almasihu. Kai Musulmi ne? Imaninka baya cika sai ka yarda da Yesu Almasihu. Yohana ko Yahaya Sura 3 aya 16. Roma Sura 10 aya 9 zuwa 10. A cikin Alkur'ani, Allah na magana a Suratu Imrana, Sura 3 aya 55 zuwa 16. Imani kenan. Ko kai Krista, ko kai Musulmi, ko kana bi addinin Yahudu, imaninka ba zai taɓa cika sai ka yarda da Yesu Almasihu. Allah ya sa mu zama masu nasara, kuma ba za mu taɓa samun kayarwa ba, ba za mu ji kunya in mun bayyana a gaban Allah Ubangiji ranar tashin alkiyama. Allah ya ba mu nasara cikin imaninmu. Allah ya sa mana albarka. Muna cikin addu'a. Ubangiji, mun gode maka, mun ƙara gode maka don kai Allah ne. Ka ƙara mana imani, ka sa mu cika da imani, ka ba mu zaman lafiya ƙasanmu da cin gaba. Rokona kenan cikin sunan Yesu Almasihu. Amin summa amin.